Shi Umma, za su kashe shi.
Suwaye?
'Yan ta'adda da nake gaya maka.
A nan suka biyo ki?
Abba, Abba, dan Allah ka taimaka. Abba, ka ɗau mataki, wallahi za su kashe shi.
A waje ne? Ina zuwa, ina zuwa. A ga ciki. Ni da waje.
Ki haƙuri. Kai, wannan masifa, yaushe za mu rabu da wannan masifa da bala'i ne? Yi shiru to, yi shiru.
Kika ce a nan, kika ce a ƙofar gida. Ke kina mutane kuka, kika ce na leƙa ƙofar gida ban ga kowa ba. Ke, wai kukan me kike yi ne? Na riga ne maki alƙawari cewa wanda duk kika gani shi zan baki. Ba wanda zan baki sai wanda kike so. To me ne kuke kuma da haka? Shi wanda suka tafi shi sun tafi da shi a banza. Ba shiru ne ba ko ba kyalewa ne ba. Za a san yadda za a yi.
Ki shiru to.
Ha? Kina mace ki ta irin wannan? A wannan bai makiran ga mata don Allah.
Ya arci ya sa ta ya sa ta.
Ke dama na daɗe ina so na sha ke ya ne?
Ta cikin gidan ne yana da
Ku bi ta cikin gidan ne ko mu je?
Ko mi sallama.
To kuna ganin sirikan namu ba za su ga mun yi rashin kunya ba idan muka shiga?
Horo ne ka yayi oga.
Kai, kai suwaye. Nan za a yi mana rashin kunya? Nan za a bi ɗiban albarka? A.
Alhaji.
Da makaran dare?
Gani kuwa Alhaji. Wai da mu wannan tsaleliyar yarka ce Alhaji.
Kanwa ka ce.
Kanwata.
Mu je shiga mana, shiga mana. Sha sai kin ji abin da za a yi.
Gaskiya dai Alhaji kan da akwai batu wallahi. Kai mu je ka kaya baki.
Inna lillahi wa matsiyacin nan kenan kowa shi abu ya ba.
Gaskiya Umma, na kasa gane abun nan gaba ɗaya. Na kasa gane inda baba ya dosa. A gabana Umma na ga Abba yana kiran sunan wannan dandaban. Kuma na ji ɗan daban na yana kiran sunan Abba.
Ban gane ba, kina nufin sun san juna?
Kwarai da gaske Umma. Akwai sanayya tsakaninsu, kuma Umma ba ta wasa ba.
Eh to zai iya sanin sa tunda an ce ɗan daban ya yi ƙaurin suna.
Umma, ko da ya ƙaurin suna, alamun da na gani tabbas akwai wani alaka mai ƙarfi tsakaninsu.
Ba zan ƙaryata ki ba Nusaiba, ke kika ga abin da kika gani, amma zan tuntuɓi mahaifinki.
Umma, don Allah Umma, Umma ki taimaka min. Ki taimaka min Umma, wallahi ba na son wannan mugun mutum.
Kwantar da hankalinki Nusaiba, insha Allah in dai ina raye ba mai aura miki wanda ba kya so.
Na gode Umma.
Allah ya miki albarka.
Kawai kake ƙarga mun wannan magana.
Ai ni zaka shekara kana cin ba abin da ke tsakaninka da shi, ba zan taɓa yadda ba. Akwai abin da kake ɓoye min da yake tsakaninka da shi. Shi yasa shi ma kuma yake amfani da wannan damar don ya cimma burinsa.
Ke bari ga miki wata magana. Bakin ke da su. Kakke ne ga wata magana. Wallahi zan miki wani abin da baki taɓa zaton zan yi maki shi ba a nan gidan. Zan miki abin da baki taɓa ganin zan na yi shi ba. Ya zaki bari ni haka? Ja bakin ki shiru. Ja bakin ki shiru. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi.
Ai ni ba wanda ya sai wa ta auren dole.
Da masu maganin gargajiya suka riƙe abu guda ɗaya, shine sirri. Akwai abin da zai damu mutum ya zo ya same ku ya gaya muku, wanda ko uwansa ko uwarsa ba zai gaya mata ba, amma ku sai ya gaya muku.
Kaga, wannan ba aikinka shine na farko ba, kuma ba shine wanda zai zama na ƙarshe ba. Ka gaya min abin da kake da buƙata, ko na tashi ne tafiya ta.
Ka kai mu haka, ka kai mu haka.
Me matsalarka?
Wato akwai wani abokin harka na ne. Abokina ne, amma a da yanzu ba abokina ba ne. Ana kiran shi ɗan Abba. Shi ɗan Abba yana da kai haka mai tsawo haka, bai sa hula.
Mai mota?
Shi.
Wani mai kafa ɗaya.
Ashe kana ganin mutane.
Mu ai babu wanda ba mu sani ba a garin nan. Me kake buƙata a yi masa?
Ya shiga zarafi na da yawa. Duk lokacin da mai gidan mai tashi zai mana wani abin alheri, ya kakkame, ya soki wannan, ya soki wancan, ya yi wa wannan abu, sai ya ɗan yakuta sannan ya zo gare mu. To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya, nake son.
Kana buƙata ne a kashe shi?
Eh, a'a, eh, a'a, ni dai ya dai dame ni.
Za ka iya biyan ₦500,000? Nawa ne nan?
Haba. Ai ko nawa suka ci ko sun zura kai ka san ko nawa ne.
Tura mun hotonsa ta zanda.
Cikon kana gamawa ka zo karɓa.
Saboda akwai irin kuɗawaye wanda za a game musu aiki ba za su cika balance ba. Idan kai mun wasa ni ma sai ne maka. Ka tura mun hotonsa a matsayin shaida. Zai tura mun.
Na ga wani ne da kira ka na baka dan wani abu.
Wani abun ya zo kai na wanda abun ka. Yau.
Alhaji, bayan kwana 3 za a gama maka da shi. Ka tabbatar da cewa ka cika ta mun ragowar kuɗaɗe na. Idan ba haka ba,
Masu aiki da abunsu, masu abu da abunsu. Saura guda ɗayan kuma, saura wagagi, shi ma in ya ci gaba da ya shiga gaba na zan sa ai mu wannan zuwan shi alheri ne a gare mu. A'a, ba sallama, ba wani magana haka kawai za ka zo dugudun da kai.
Kai Alhaji, ina cikon kuɗaɗe na?
Na ce ba zan baka ba. Ni ban ce ba zan baka, ban ce na cinye maka ba, kuma ban ganka ba.
Kwana nawa muka yi da kai? Yau kwana 5 kenan da ɗawarewa wannan mutumin. Ka mai da ni sha-sha-sha ne.
Ina zan ganka, ina zan ganka. Kuɗin ka ai, ayya, ya mutumi na hawa na goga. Gogan aiki, gogan aiki riga.
Nawa ne nan?
A'a, karɓa. Ba cika duka ba.
Ba su cika ba.
Zan kawo ka.
Haɗa gaba ɗaya ka bani.
Ko dai ka mai wani abu ne?
Wallahi na sai ba abin da ne mai. Kwata kwata ba abin da ne mai wallahi.
Wato sai da ka sake zuwa gurin yarinyar nan. Ni ne wanda kika mara.
Na mare ka. Kuma ina so ka sani. Wallahi idan ka kuskura ka bari babana ya sa na aure ka sai na kashe ka.
Ni ne wanda Wani jaki akan wani banza a banza yarinyar da za ta mare ni. Na rantse da Allah ba ita ba, ba ma shi ba, wallahi ita ma sai na ci uwarta, ita ma sai na kashe ta, na rantse da Allah. Idi, ba na son yarinyar nan, duk inda yaron nan ya shiga, inda yana duniyan nan, daga nan zuwa yamma, ina so a kawo min kansa nan gurin.
Na yi maka alƙawari a yau sai mun gano ma inda yake zama. Za mu je mu zuba mutanenmu gurfa-gurfa da inda yake za mu zo ma da shi.
Shi za a kashe mu.